Akwai magani. Gwamnatocinmu sun yi ƙoƙari ƙwarai da gaske, akwai magani a ƙasa, kowa zai iya samun magani, kuma akwai wayewan kai dangane da wato yadda mutum zai biyar da rayuwansa da kuma alaƙansa da jama'a. Sannan kuma ma'aikatan asibiti suna da ilimi ƙwarai da gaske dangane da yadda wannan cuta yake yaɗuwa. So kaga an daƙile matakinta. Yanzu a Gombe muna only 1.2%. Ɗaya bisa 1.2. Da kuma mun kai har zuwa kusan shida da wani abu. To amma yanzu ya sauko drastically. But amma kasancewan kuma maganin nan yana nan, kuma mutane sun gane cewa, ma'aikatan asibiti kuma sun gane yadda za su wato biyar da wannan cuta. Kamar yadda muka faɗa, kaga wannan alaƙa ta wato tsakanin malaria, TB, yana wahala idan mutum ya kamu da HIV bai samu TB ba. Chances nashi is 10 to 20%. So kaga kenan, idan har ba magani, jikinsa ya zama porous, kamar yadda na faɗa, jikinsa, wato garkuwan jikinsa a buɗe yake, komai zai iya shiga. Malaria kuma yana nan kororo kororo, kuma ga irin halayenmu da muke da shi. Yawwa. So kaga zai shiga jikin mutum, kuma daga nan mutum idan wannan garkuwan jikin baya aiki, to fa malaria zai iya kashe shi. Ballantana TB. So but amma da yake yanzu malaman asibiti sun samu ilimi ƙwarai da gaske a kai, kuma za a zaunar da mutum idan ya kamu da wannan cuta, a bashi ilimi dangane da yaya wannan cuta, me da me zai kiyaye don saboda ya kiyaye kansa. Sai ma yanzu mutane sun ɗauka ma babu cutar ma kwata-kwata.
Amma akwai ta.
Amma akwai ta. Don har yanzu akwai ta a matsakaicin zango na mutane, zai ka samu samarai, wato matsakaitan shekaru kenan.
Masu ƙananan shekaru.
Idan ka duba jadawali namu, za a gani yana nan a wurin matasa har yanzu. So ya kamata shine yanzu ƙoƙarin da muke ta yi tsakanin matasa da kuma iyaye mata wanda suke haihuwa, har yanzu mu iya gano yawan mutane.
Na'am, dama ka
Sannan kuma wato mun kai matakin da dama idan kana shan magani, akwai wani mataki da ake kaiwa, wato ana kiransa viral load suppression. Yawan wato
Sauƙin yaɗuwar cuta.
Yawan virus ɗin a cikin jikin mutum. To idan ya kai ƙasa da wani mizani, ko da ma mutum zai yi, ya je ya haɗu da wata, a yi jima'i, unprotected sex kenan ake kiransa, to wannan mutumin ba zai iya kamuwa da cutar HIV ba.
Na'am, wato yanzu dai an samu sauƙin yaɗuwar cuta ga waɗanda suke amfani da magungunan da ake sha.
An samu sauƙi ƙwarai da gaske fiye da Exactly.
To daidai wannan gaban dama na so in maka wata tambaya cewa mace mai haihuwa ko mace mai ɗauke da cutar ƙwayan cutar sida ko HIV takan iya haifan yaro wanda baya ɗauke da wannan cutar. Menene gaskiyar wannan magana?
Ma dama idan har tana ɗauke da wannan cuta kuma ba ta kasance tana kan magani ba, to akwai chances na wannan yaron zai kamu da wannan cuta ɗin. To amma yanzu an gano cewa, in ba mu manta ba, da idan mace ma tana da juna biyu, to in ta haifi yaro ma, daga nan za a hana ta ɗiban ba da nono. To but amma kamar yadda na gaya maka ɗin nan, na gaya mana ɗazu, idan mutum ya zo ya yi sadu da wacce take da shi ma, in dai har nan tana da viral load suppression, so fa ba zai ma kamu da wannan ba. To shi yasa yanzu idan aka gano tun da wuri tana shan magani, sannan kuma daga zaran shi yaron nan an haife shi, za a ba shi wato magani. Za a ɗora shi kan magani da zai kare shi daga kamuwa daga wannan.
Na'am, ba zai kamu da wannan cutan ba.
Ba zai kamu da wannan cutar ba.
Na'am.
In dai an yi abun yadda aka tsara shi, to ana samun kashi 100 ma ba a samu
Ba a samu matsala da su yaran da aka haifa ba.